Kasuwanci na littafi na 35. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa, sabansa da marna suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin kasuwanci na littafi na 35, yayin da littafin da gabata a littafi na 34 mun dakata ne daidai inda Amma ta ce tunda dai Minar ba su sani ba kawai sai ba sai an yi su dina ba. Yarima ya dinga murna, dama dai ya natsu a kai masa amarya, gwara ma ana ɗaurawa da yamma a kai masa a barsa zumuɗi yake. Su ayyan sai tsiya suke masa, ya ce dama shi dai ɗan izala ne, babu ruwansa da wani abu wai dina. Ya natsu ya matsu, duk yadda na faɗa ma ɗaya ne. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata kamar dai in ba na manta ba. Kasancewar yanzu za mu ɗaura a littafi na go a kai 35. Minat kuwa sa ni fa sun dame ta da amarya yaya, amaryan yaya, amaryan yaya, har Hashimu ma har haushinsu ta fara ji. Ranar Asabar ranar kuma ɗaurin aure ce, ‘yan uwa na kusa da na nesa sun cika gida, kowa da kowa ya zo amma babu su wance da wance. Minat da Amir sun shirya direba ɗinsu, direba ya gane shirinsu ya zage ya faɗa wa Ayyan. Dariya Ayyan ya ce kai abin da suka saka ka kawai, kuma kar ka faɗa wa kowa bayan ni. Shi ma Ayyan ya yi shiru da bakinsa. Amir kamar gaske ya sha wanka ya fito ƙofar gida inda za a ɗaura aure a masallacin unguwar da Amma take. Sai ko Mina ta kira shi a waya, nan ta zo da mota ta sha tintek. Amir ya shiga suka fegi mota, direba na jan su har Kedi. Lokacin kuma ƙarfe 11 ne da rabi aka ɗaura auren Amir da Minat, Maisha da Yarima. Ayyan ya biya sadaki har na Yarima 100,000 ɗari. Kowa yana neman Amir da Minat an rasa. Kowa neman Amir da Minat yake an rasa ma, hankalin wasu duk ya tashi, musamman ma Amma da ni. Ayyan ya ce ya san inda suke, kawai don mu ci gaba da shagalinmu. Duk ya ba mu labarin komai, sai dariya ma da ake yi har daɗi. Su Abbi kansu abun ya ba su dariya, amarya ta sace angonta ba su san ma an ɗaura musu aure ba. Suka suka ce shege, ashe da gaske bai san ma wace ce amaryar ba, ai mun zata wasa yake. Amir kuwa ya kashe wayoyi, haka ma Minan ma ba su tsaya ko ina ba sai a garin Kedi, cikin katafarin wani katon hotel wanda ni ban san wani hotel ba ne sunan hotel din. Mina ta ce to ni dai na yi maka mai wuyar, bari mu koma Kano ko? Amir ya ce wallahi kina zuwa za a ce ke ce kika sace ni, ko ma a ce kin kai ni gidan in yankan kai, gwara ma mu zauna tare a nan na one week sai mu koma. Mina ta yi tunani ta ce to tabbas haka ne fa, amma ni ba zan iya kwana a hotel ni kaɗai daga ni sai kai ba, ko za mu kwana ma ba ɗaki ɗaya ba. Amir ya ce me zai faru? Sai ki kwana a bed, ni na kwana a ƙasa, just one week ne fa. Mina ta ce na yarda da kai, kai direba ka tafi gida ka ce baka san ma inda muke ba. Haka direba ya tafi ko yana mamaki. Suna shiga suka biya ɗakin su na sati ɗaya duka. Mina ta ce ban ma taho da kaya ba. Amir kuwa da yake shirya abun biki yayi da kayansa akwati. Ki shirya, an jima sai mu je a siyo miki kaya ko? Kowa da yayi wanka a toilet da ya shirya suka fita suka yi sallah abin su, sannan suka fita dagwas dagwas da su. Kana kallon su kaga amarya da ango. Amir ya ga Kedi babu uban wanda ma ya san su. Hannu ya miƙa wa Mina, ita ma ta bashi, suka riƙe suna tafiya cike da jin daɗi har ma suka isa inda ake sayar da ready made kusa da hotel ɗinsu. Sun saya irin su dogayen riguna da su riga da siket, sai take away na abinci da sauran kayan ciye-ciye da suka siyo, suka shiga taxi suka koma hotel ɗin da suka kama. Arum ta saka rigar bacci doguwa ta mutunci, wai tana kare mutuncinta. Amir kuwa daga shi sai boxers yana saman bed, sai mutsu-mutsu yake ji yake kamar ma ya rungumi Minat a jikinsa su yi bacci. Minat tana saman sofa tana danna wayarta, ta sa ta a fly mode, shi ma haka. Wani American film yake kallo a waya. Minat ta ce dan tura min da Allah na rage dare. Ta zauna gefen bed ɗin. Ya ce to matso mu kalla a wayata kawai mana. Menene ma na ɓata lokacin? Minat ta kalli surar Amir mai masifar kyau wanda take matuƙar ba ta sha'awa da birgewa, ga ƙamshi mai tafiya da imanin kowaye. Bata ma san sanda ta matsa ma kusa da shi ta kwanta a gefensa ba. Kamshinta ya cika masa ciki, ita ma haka. Wai mika mata jikinsa a mace ce riƙe mana, za ta karɓa, hannunsa ya gogi na juna. Ha, wani shock suka ji gaba ɗaya. Amir kasa jurewa ya.
Amir kasa jurewa ya gaba ɗaya, don na ga za a zane ni in na ce ba zan yi ba, don haka ku shirya kawai mu yi. Amir kasa jurewa ya gaba ɗaya, jikinsa ya fara rawa. Tunawa Mira ta yi ba muharraminta ba ne, sai ta ɗan matsa kamar ma za ta faɗa ƙasa. Ta wayance don ta ɗan ƙara bolon tana basarwa. Amir ya a take waya ta ƙiruƙuwa a hannunsa, kawai ya jikinsa a mace ya saki wayar ta faɗi ƙasa, idan sai koma kan ya koma wasu kalar red da su. Sai kallon Mina da ke kamar ma zai haɗe ta ɗanye. Idanta ta lumshe tare da ware su. Amir ya saki ajin zuciya yana wani shiɗewa a hankali, ya sa hannu tare da kashe light dip. Mina ita kanta shauƙin kwasar ta yake, ta ce, "Sato ka fa nayi, ta ya ma za ka wani kashe light kuma sai da ka ce ma ba abin da zai faru?" Juyawa yi ba tare da ya ce mata komai ba, ya kifa cikinsa tare da riƙe mararsa, ciwon sa ya tashi yana nuku-nuku. Sai nishi yake sama-sama. Kawai Mina ta ce, "Ni dai kawai ba tausayin ka zan ji ba. Idan ma ba za ka warke, in ma za ka warke, wallahi gwara ka warke, ni ba wani tausayin kan da zan ji. Kar ka kalla daga ni sai kai." Gani ta yi da gaske yake, karfa ya mace mata a hotel da ta shiga uku ya za ta yi? Ai cewa za a yi wasu suna, ai wasu suna iskanci ya mutu a ɗaki, za a zo a watsa su a rediyo, me za ta ce wa amma? Allah ya taimaka ma ba a Kano suke ba, sarakan sa ido. Da a Kano ne da tuni ma 'yan Hizba sun fara zagaye zagaye yanzu. Ka ji sunanka a rediyo. Tana wannan tunanin Amir masifa ta ishe shi kamar ma zai mutu, ga mara na ciwo, ga masifar Minat. Ya san mahalinta, wallahi ba za ta tausaya masa ba, bare ko zafi ya rage. Ya ma rasa ma yadda zai iya shawo kanta a wannan lokaci. Kawai da mararsa ta yi wani murɗawa sai Amir ya fara kuka, kuma kukan na munafunci. Amir ne. Ciwon kai bai kai ya yi kuka ba, ballantana har wannan. Kawai da ya fara kuka kamar mace, Mina ta ce, "Kai ka gama ma, ni da me ma zan taimaka maka? Ka wani fara kuka kamar yaron goye, ya kake so ne maka dan Allah iye?" Amir da masifa ya ce, "Ai ke ce kika sato ni. Da ba haka ba ai da ma kin bar ni, kuma banza ina da mata, zan je wajenta kuma dole ta bani abin da nake so." Yana faɗa ne cikin izza da son kawai ta taimaka masa dole. Kawai kin sato mutum kina gana masa azaba saboda mugunta. Dariya Mina ta yi ta ce, "Au, na yi maka rana shine zaka min dare daga taimako?" Eh, wa ya ce ma ki taimake ni? Ki maida ni wajen amaryata mana. Ai na san maybe ma yanzu ma an ɗaura auren, tana can tana jira na. Ko wace ce ma zan yarda ma na karɓi aure na. Kishi Mina ta ji ya kama ta, haushin Amir take ji, ta ce, "To, an sace ka ɗin. Wallahi kai wasa ma amaryan nan kafin ta san ka sai dai ta samu kwancen wata, ta samu raguwa, wallahi ba za ta same ka a yadda kake ba." Amir ya ce, "Au, bayan satar har da raping ɗina ma kuma zaki? Ki maida ni wajen amaryata ni ta bani abin da nake so. Allah sarki my love, tana can ma yanzu a sabon gidana." Haushi ya kama Minat. Amir ya ƙara cewa, "Dama an ce kyakkyawa ce ta ƙarshe, ga shape, komai ya ji." Minat ta haɗe rai tare da zuba tagumi. A hankali ta ce, "Me ma zan maka to kafin gobe na mai da kai gida?" Amir ya ce, "Kiss, sai kuma mu yi bacci tare." Baki Minat ta hangame ta ce, "To kai fa ba mijina bane, ta ya ma zan yadda? Kawai dai kai min ciki." A wallahi haka ake cikin daga kiss? Ni ba zan miki komai ba. I am serious, please, kawai kwanciya za mu yi. Kin ga ma bana da lafiya, ina ma na ga wani ƙarfin yi miki. Mina saboda kishi ta koma kusa da shi ta kwanta a gefensa. Matsowa yi sosai ta kasa motsi gaba ɗaya saboda surar Amir ba ga ƙamshinsa sun ma gama tafiya da imaninta. Ba za ta iya hana sa komai ba. Tana ji Amir ya jawo ta jikinsa, ido ta lumshe a ranta tana dole mata su rububin Amir. Wannan irin ni'ima haka. Amir ajiyan zuciya ya saki, ba su taɓa zancen soyayya ba ko da ɗaya ko so ɗaya, amma sai ga shauƙi ya kama shi. Amir ya ce, "Babe, my love, you are so amazing. Ki aure ni kawai please, ki aure ni don Allah." Mina daɗin kalamai ya sa ta ce cike da wata uwar shagwaba, Abin da kana da ma 'yan mata kana kula mata." Amir ya narke ya ce, "Haba, haba, da ne fa da daɗewa, amma yanzu bana kula kowa kuma wallahi ban yi komai da su ba. Dan Allah ki aure ni, wallahi na san Ayyan zai yarda." Mina ta ce, "Ni ban yarda ba, kana kula wasu tunda a gabana ma ka yi waya da wasu." Wayar sai ya ɗauko tare da nuna mata, "Kalla babe, ki duba contact da text ki gani, wallahi bana kula kowa." Mina ta karɓa ta fara bincike, wace ce Maryam? Bina take wai na aure ta, na ce a ta ki yarda, ko a kira ta ki ji. Ana haka sai ko ya manta Ya cire flight mode, sai kiran Maryam ya shigo. Ya ce, "Alhamdulillah, bari ma ki ji." Hello, ya ɗaga. Maryam ta ce, "Darling, me ne maka haka? Baka ƙaunata, ina ta binka, ko wayata baka ɗagawa, tun daga Neja fa nake kiranka, amma ko saurara ta baka yi, me yasa?" Minat bakin kishin ta ya tashi a lokacin, ta mai da kanta saman ƙirjin Amir tare da yin wata kalan mika tana kukan shugaba, ta ce, "Mi mm, mm, you are so sweet, come on baby, need some more." Wai dan Maryam ma ta ji ta ce Amir matan banza yake bi, ta rinka yin wasu abubuwa na iskanci wanda ni ban gane ba. Ta fasa aurensa. Aiko Maryam ta ce, "Muryar wa nake ji Amir cikin dare haka? Yanzu dama abin da kake kenan?" Mina ta ce, "Gobe baby, hotel za mu canza ko?" Maryam ta hangame baki ta ce, Ko ba mutuwa akwai cuta, ba zai yiwu na aure ka ba. Ɗauko na je na ɗauko kanjamau ka canza, ka tura ni can lahira." Dip ta kashe wayarta ta ce, "Na fasa. Dama masu kyau irin su haka suke da shegin neman mata." Dariya Mina ta yi jin wai an kar a je a ɗauko kanjamau a tafi lahira. Amir ya ce, "Kin kyauta, kin kashe min kasuwa." Ci gaba ya yi da sacin wayar ta yi tana tambayar ɗaya bayan ɗaya, duk layin da ta kalla koko wani abu da ta gani bata gane ba sai ta tambaya, tana tambaya ɗaya bayan ɗaya, sai ga kiran Ayyan ya shigo. Jiki na rawa Amir ya ɗaga. Ayyan ya ce, "Ina ka shiga Amir?" "To aure babu fashi an ɗaura, in ka ga dama ka shekara ma baka dawo ba. Wacce baka so ita aka baka, kuma komai daren daɗewa zaka dawo, amarya na jiran ka." Bai nuna ya san suna tare da Minat ba. Minat ce ta yi magana, "Ai wallahi tun da aka ɗaura ba za ka koma ba sai an warware auren nan ko na fasa auren. Ai ka ce dai na aure ka ko? To ni ba zan zauna da kishiya ba ehem." Ayyan ya san Minat ce sai ya ce, "Muryar mace fa nake ji, ko me Amir?" Kit Amir ya kashe wayar gaba ɗaya. Ayyan kuwa yana jikina a kwance lokacin ina dariya ƙasa ƙasa. Ayyan ya ce, "Lallai yaran nan 'yan duniya ne, yanzu da ba da aure ba haka kenan za su yi." Na ce, Ai ko da tayo ciki Allah ya kiyaye, yanzu dai ke zo nan na miki cikin." Ya faɗa ina ta dariya tare da jin kunyar maganarsa. Muka fara soyewa lokacin Amir ya tuna dole fa ya ba wa Ayyan haƙuri. Nan take kira wayar Ayyan, lokacin mun yi nisa a harka. Lokacin Ayyan yana so ya kashe waya, ashe ɗagowa ya Amir bai ji komai ba sai jin irin sweet words da Ayyan ke furta min yana kukan daɗi. Don wallahi tallahi Ayyan yayi tunanin ja ya danna, sai ba ja ba ne, ruwan yama kore ya danna. Madadin ya danna ja, kawai sai ya danna green. Kun ga kenan ya kama call. Ai da sauri Amir ya ce wayar a kunnensa, Mina ta ce muji, ta karɓa ta kara wayar a kunne da sauri ta kashe ta ce, "Wallahi mu fi iska ce." Amir ya ce, "Ayyan ne fa ya yanke wa iskanci cibiya a ƙasar nan." Suna dariya. Mina ta ce, "Kira Maisha amarya mu ji nata kalar." Amir ya ce, "Ai kuka za ta yi, ita face nine ne. Mu dai kiran muka ji. Kira dan Allah mu ji kaji." Nan Amir ya kira wayar Yarima, lokacin Yarima an yi sallah da cin abinci. An fara baje kolinsa. Ya ji waya yana dubawa ya ga Amir. Tunani ya yi ko ba lafiya ba tunda dai baya gida. Sai ya ɗaga da ƙyar dai muryarsa na rawa, da ƙyar ma yake magana. Maisha tuni hawaye aka goge an yi shiru. Yarima ya ce, "Lafiya?" "Lafiya mana. Ya amarya, dama lafiyar ka na kira na ji." Wani tsaki Yarima ya ce, "Aikin banza, kuma sai yanzu zaka kira dan ɗan iskan yaro. To yi haƙuri, haɗa ni da Maisha ƙanwata na ji lafiyarta. Zan ci ku kut." Ya kashe wayar ya ɗura masa asharta. Mina tana dariya ta ce, "Ba ni wayar dan Allah, sai mun hana shi sakewa wallahi." Yarima an ci gaba da shagali, ya ji waya dai ta ƙara ƙugi, ya ɗaga cike da masifa sai ji muryar Mina ta ce, "Ya haƙuri, network ko?" Ta katse. "To ka ba Maisha na ji muryarta. Ke dai anti ce wallahi," cewar Yarima yana dariya. Ya kashe wayarsa gaba ɗaya yana dariyar shirmen su Minat. Minat ta kashe wayar Amir gaba ɗaya ta ce, "Soyayya daɗi wallahi, mu ƙara kiran su Mufi." Aiko suka ƙara kiran wayar Mufi. Ina duba na sa hannuna na jefo wayar ƙasa ta kashe kanta. Minat ta ce, "Shu'uma sista, ashe ma abin da take kenan kai. Kai ma Amir an yi ma aurenka, ni ce kaɗai dai aka bar ni." Baki Amir ya turo, "Menene aka please?"
Gani ai, ni ne mijinki, muna koma za mu aure ko? Kai kawai Mina ta ɗaga masa, a hankali ya ɗaura hannunsa saman ƙirjinta. Fara shafa albarkatun ƙirjinta ya yi. Mina dama an sha tsumi an gaji, nan take fa sha'awarta ta motsa, ita ma ta kashe. Ta fara saka hannayenta a can ƙasa yayin da abin da ya ga dama sai ma taimaka masa da take yi. Ta fara kissing ɗinsa a hankali, harshensa ya zura mata a hankali a kunne. Nan ta ma Mina ɗin ta ƙara tafiya gaba ɗaya, har ma ya tabbata ma ba ta ganewa, ya cire mata kayan jikinta bata sani ba, sai ji ma ta harka ta ƙara daɗi. Amir ya ce, "Kina jin daɗi?" Kamar ma 'yar maye ta ce harka tana tafiya daidai, ya sa iya tunawa ba sa da aure ko a jikinsu ma. Amir cewa yake kawai dai, "Marry me please babe, marry me." Mina ta ce, "I will." Idan ma ya ce, "Will you?" Sai ta ce, "Must." Kawai dai babu wani insha Allah, kawai dai must, must. Sai da Amir ya sa ta daina gane ma gabas da yamma, ba ta ma gane a ina suke, Kaduna ne ko Kano ko Maiduguri ko Jigawa ma suka tafi, ita bata gane ba, ko a Bauchi suke ma ta gagara gane ma wani duniyar suke yanzu kan. Har Amir ya nemi hanya ya ce, "Babe, na yi?" Mina ta ce, "Ni dai a'a, babu kyau idan na yi ciki ba." Haddasa hannu ta rufe wajen rub. Amir ya kasa hakura, yana jin ta timbir a jikinsa, ya ce, "Ba zan iya releasing a ciki ba, kawai Allah ko ba zan yi komai a ciki ba, ki bari. Ba zan miki ciki ba sai an yi mana aure." Mina ta ce, "Zina fa Allah ya hana." Ina zuciyarsu ta ki karɓar gaskiya, ta ma manta da wani batun rashin aurensu. ‘Yan mata a kiyaye, kar so ya kwashe ki, namiji ya sa ki ku tsara abun nan. Daɗin da baki sani ba, kawai ku tafi can wata duniyan daɗi ya sa kasa tunawa ma da Allah, ana tunanin akwai fa mafita sai ya faru. To, no way. Wannan hanya ba mai bullewa ba ce, a kiyaye keɓewa tare da bin son zuciya tsaf, shaiɗan zai iya fin ƙarfin komai, komai kuma imanin mutum kuwa. Gwara ma su Amir da babbar mafita suke da ita, wato da aurensu. Don haka ke dai karki yadda dai ku kasance daga ke sai shi, don wallahi talla akwai damuwa. Minat tana ji tana gani yayi mata abin da ya san kowa aka yi wa shi ba za ta iya haƙuri ba ba tare da an shige ta ba. Haka Mina ta ce, "Idan ma ka san da gaske za ka aure ni to kai kaɗan, amma wallahi idan na ji da zafi ba zan yarda ba. Haka kawai ka ce haka kawai ka zo kai ka ce ni ɓata gari ce, ka zo kana zargina bayan an yi aure." Amir ya ce, "Haba Minar, wallahi na san ke virgin ce kuma ma zan aure ki, wallahi I am serious, ina mugu mugun son ki, son ki ne ma ya sa ma har na ki yarda da wancan auren." Mina ta ji daɗi ta ce, "Da gaske?" "Eh, na daɗe ina son ki a duniya wallahi." Minar mata ce, "Ni ma haka, Allah ina son ka, amma idan ma kai zaka daina ganin mutunci na, ka ce ni yar iska ce dama, shi yasa ba zan yarda ba." Wannan mentality ɗin Bahaushe ne, shi yasa ma yake lalata mace ya ce mata yar iska, kuma shi yake fara lalata mace kuma ya ce mata yar iska. Shi kuma menene? Shi ma ai dan iskan ne ai ko? Mina ta ce eh. Ya ce, "Me yasa ma har kullum an fi ganin cewa mace ce yar iska kaɗai, shi kuma namijin da ya yi menene sunansa? To ta yiwu ma shi yana yi da mata da yawa, macen kuma da shi ta fara, amma sai ya take laifinsa ya hango nata." Duk da cewa matan sun fi laifi a ciki tunda ita ta yarda har aka yi, amma wallahi matan ma suna da laifi. Na fasa yi miki komai, ko zan mutu sai na aure ki tukun. Allah na gode ma da ban aikata komai ba kika tunatar da ni. Allah na gode maka da ba mu aikata komai ba ka tunatar da mu. Mina ta ce, "To ai an ce dai ana ya tsakanin cinya, kawai dai kai a nan sai ka ji sauƙi ko?" Ai ko Amir ya ce, "Allah ya yafe mana, ke gyara min cinyar ta ishe ni ma ita ma." A nan dai Amir dai ya samu natsuwa abunsa shar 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 ba tare da ya Amir yana cewa, "Ai ke baby ma ko cinyar ma ta ishi mutum ma wallahi. Allah ya baki Minar, wayyo Allah." Minar ta yi wani irin likimo a kirjinsa, ya ƙara ƙanƙame ta a jikinsa, suka sha baccinsu har da makara. Yau ba su yi sallar asuba da wuri ba, sai da safe Mina ta shiga ta yi wanka, ta shirya komai cikin kunya. Ta mai da kayanta tare da shiga toilet, amma a ranta sai wani daɗi take ji, tana murmushi ita kaɗai. Maimakon ma ta jawo shin Amir ma, amma sai ta ƙara ji tana son sa. Shi ma Amir hakan take a wajensa, har godiya ga Allah yake yi da bai yi sex da Minat ba, da tuni ma ta daina son sa. Wanka kowannen su yayi tare da shiri, suka zabga kwalliya, kowa yana son birge masoyinsa.
Wasu manyan Igbo Christian ne suka zo su biyu tare da Bahaushe ɗaya har tsohon gidanmu wanda muka bari har Amma ta sai da shi, ta ce kuɗin suna hannun dangin abbanmu. Tambaya suka yi ina masu gidan Mufida da su Minat. Nan take haka da su da mai unguwar layinmu suka yi masa bayani. Nan ya shiga gidan su Nawwara yana tambaya ko ta san inda muke rayuwa ga baki ɗaya, ga baki nan sun zo abbanmu ya ba su sako. Nawwara ta ce ta san gidan, amma saboda abin kunyar da ta shuka ta ce ba za ta iya zuwa ba sai dai kwatance. Nan ta gwada musu gidan amma gidan Amma tare da gidana tare da ita, suka ce ta raka su ƙofar gida, ba sai ta shiga ciki ba. Haka kuwa aka yi har ƙofar gidan Amma suka yi fakin da motarsu. Mina da Maisha duk ba sa nan. Tun da Maisha na gidan miji, Mina ta sace ango an gudu. Ni kuma Ayyan ya hana ni zama, dole ya ce sai mun tafi gidan shi. Shi ba zai iya kwana shi kaɗai ba. Waya Amma ta buga min, na zo tare da Ayyan da Daɗi mun yi baƙi. Haka dai babu shiri muka zo tare da haɗuwa a falon Amma. Su ma mutanen yamma, wato mutanen kudu, ga su nan a zaune an kawo musu kayan sha. Ɗaya a ciki ne ya yi mana bayani da Turanci ya ce, "Wace ce Amma?" Matar abban su Mufida. Amma ta ce, "Ni ce, ga kuma Mufida." Suka ce, "To abban ku dai Allah ya masa rasuwa sakamakon wata ƙungiya da ya shiga ta 'yan asiri, suna yin tsafi na kuɗi. Dama ya ce ya gudu ya bar ku ne tunda Allah ya haɗa shi da wani abokinsa da yake harkar ƙungiyar. Sai aka ce idan yana so ya yi kuɗi to fa ba shi ba aure, sannan ba haihuwa. Saboda son da yake wa yaransa da matarsa yasa ya gudu ya bar ku, dan kar ma dodon tsafi ya ce yana buƙatar jinin ‘yarsa ko matarsa. Shi yasa ya dinga wulaƙanta matarsa, sannan ya ce ya tafi neman kuɗi can north. Ya koma cikin 'yan ƙungiyarsu, su ne suka tsotse wa mutane jini, suna satar yara ana kaiwa gidan tsafi. Mu 'yan sanda ne a kudu, asirinsa ya tono, an kama su kuma kotu ta yanke musu hukuncin kisa. Shine kafin a kashe su ya ba mu wannan saƙon, sannan ya ce a faɗa muku yana ba ku haƙuri, ku yafe masa, sannan a faɗa muku yana ƙaunar ku, kar ku riƙe shi a ranku. Don Allah ku yafe masa, ya san ya zalunce ku, bai kyauta ba." Wani musulmi ne a cikinsu kuma Bahaushe ya ce kuma ya tuba ya istighfari ga Allah, yanzu ma da za a kashe shi a gaban mu ya kalmatu shahad. Allah ya sa ƙarshen wahalarsa kenan. Allah ya amshi tubansa. Hawaye ya kwararo wa Amma ta ce, "Amin amin, mun yafe masa duniya da lahira, Allah ya ji kansa da rahama." Muka ce amin. Ban wani damu ba tunda ban wani shaku da shi ba. Amma mahaifina ne. Sai da ƙwalla ta zubo min, ina gode wa Allah da ya tuba kafin ya cika, Allah ya amsa. Kuma gwara ma da aka yanke masa hukuncin abin da ya shuka ya girba. Nan suka ba mu wani envelope na picture ɗin Abba kala-kala cikin daula, ya yi kyau jajir da shi, sannan wasu zobe na gold masu kyau ƙanana-ƙanana a ciki da sarƙoƙi kala uku a ciki. Short note ɗinsa cewar wannan na yarana mata ne, Mufida, Minat da Maisha, kar ku manta da ni yarana, kar ku manta da yi mini addu'a mai kyau. Haka Amma ma ta sarƙar da bangle tare da zobe na gold manya ya ce, "Matata a bar ƙaunata, na san na ƙuntata miki, ba wani abu yasa na daina kusantar ki ba lokacin muna tare, sai wannan ƙungiya da na faɗa wacce na yi nadama na tuba, son zuciya da neman duniya ya sa na aikata miki laifi iri-iri, ki yafe min. Sarƙoƙin da na baku da kuɗina na halak na siya muku, ba kuɗin haram ba ne. Gonakina na gado na ƙauye na sayar na siya muku, kar ku ji tsoron komai. Ban guje ku don bana son ku ba, sai dan kar na cutar da ku saboda son duniya. Na bar ku cikin talauci, ban ba ku komai ba cikin dukiyata saboda na san da haram zan ci da ku, shi yasa ma na san halin da kuke ciki na share ku. Alhamdulillah, na san inda ‘yata take aure da wanda su Minat za su aura. Sannan wata rana na ga Minat ido da ido a mota, ita ma na san ta gani kuma ta gane ni ne. Na bar ku lafiya, ina neman addu'ar ku." Sai lokacin na tuna sanda Mina ta zo da murna ta faɗa min wallahi ta ga Abba ƙatuwar mota ta alfarma yana nan, ashe kuwa gaske ne. Bayan mun gama karantawa na tambaya na ce, "Yanzu an harbe shi?" Ɗaya daga ciki ce, "Tun last week kotu ta yanke masa hukunci aka harbe shi, shine ya ce a kawo muku yanzu sai ku sanar wa 'yan uwa a yi masa addu'a." Bayan sun gama suka ce za su tafi, haka Daɗi ya yi musu babbar kyauta tare da godiya suka tafi. Lokacin daga ni sai Amma a bedroom muna jimami, dan shi Ayyan tausayi yasa ya kasa magana, sai ma barin gidan ma yayi gaba ɗaya. Na ce, "Amma dama sanda muna yara mun san kuna faɗa da Abba, shine kika ki faɗa mana dalili, ashe ma kin san komai?" Amma ta ce, "Tabbas na sani, saboda ni ya fara kawo zancen.
Kan na bashi shawara ya shiga, na ba shawara ya shiga ko a'a, na ki yadda, na ce sai dai ya sake ni. Muka yi fata-fata, kullum sai mun yi faɗa. Shi kuma ya ce ba zai sake ni ba ko dan yaransa. Kwanaki kaɗan kuma wani ciwo ya fito min a farjina wanda na ƙi faɗa muku. Wannan ciwo ne, amma kun san aiki biyu za a yi min a lokacin, tunaninku a cinyata yake da kafa. Duka sanadiyar shiga harkar asirin babanku ya shafa min ciwo. Dodon tsafi ya bashi magani, idan zai sadu da matarsa ko wata mace ya zuba maganin ba tare da macen ta sani ba. Tun da ya zuba min ban sani ba, kawai dai na tashi daga bara da wani katon kurji guda mai ciwo da zafi ga tauri kuma ya ƙi warkewa. Kin san magani har na Hausa babu wanda ban yi ba, amma ba ku san menene ba ko? Kawai ciwon da ke kafata kuka sani, shi ma duk sanadiyar abban ku na samu cutar. Amma wallahi alhamdulillahi Allah ba azzalumin bawansa ba, gashi nan na warke sai tarihi. Duk wannan shine asalin faɗan da muke, kuma ni na ji labari yana raye, yana zuwa Kano ma. Ƙarshe ba kwa gida, duk kun fita, ya aiko min da takarda yana nema na mu dawo mu zauna tare da shi, zai min maganin cutar da ke damuna. Shi ne ma da Ayyan ya ce za su fitar da ni waje, na ce kawai a ce na rasu don kar ma ya san ina raye. Ga kuma dalilina na kisan mai rayuwa ta ciki. Kin ga tun da dai yana bibiyar mu ya san bana raye, daga baya kuma ya san ina raye na dawo, tun da dai gashi ma har sarƙa ya saya da ni. Dadi ne ya kira mu har ma Ayyan nan ya ƙara yi mana nasiha mai shiga rai. A ƙarshe ya ce ya samu matar aure, shi ma wata ce ‘yar Katsina zai aura, dattijuwa ta kirki, kyakkyawar gaske, ga iya wanka. A Katsina take? Katsina fa kuka ce. Kenan ba babbar bariya ba ce? Ayyan ya miƙe bi bayan Daɗi, wai shi san ma bai yadda ba sai dai ya auri amma ai Allah ya halatta. Abba ya ce ina son ba ina son shi kunyar amma yake yi, ba zai iya da wannan auren ba. Shi kuma dan shi ya auri ya, shi ya auri uwa, wallahi ba zai iya ba. Duk da Allah ne halatta, shi ba zai iya ba. Ayyan shi kuma ya ce wallahi bai yarda ba. Dadi yayi dariya ya ce jimin yaro da Allah, kai ne zaka zauna min da matar? Ayyan ya ce Allah ko ka auri matan nan sai na kore ta. Ya bar gidan a fusace. A waya na kira Maisha na sanar mata da komai, sai kuka take wa mutane a waya. Na ce ke dalla, wai menene ma haka? Addu'a zaki masa fa. Maisha ta ce to Abba ai ta kare ta, Abba ta kare sister, ni ta kaina nake, dan Allah ki zo sister. Ba inda zan zo, sanda kike fitsarar ki za a yi miki aure wa kika nema? Yanzu kuma me zan miki sister? Wallahi ya game mini dugu dugu. Dan Allah sister ki zo, ya gama min dugu dugu, dan Allah ki zo. Tana kuka tana roƙona. Ayyan na kira a waya na ce ka zo ka kai ni gidan Maisha ko ka turo direba ya kai ni, bata da lafiya. Ke menene haka? Ina ruwanki? Mijinta ya ɗauki wahalarsa, ki ƙyale shi. Ke waye zo ya taimake ki? Ai ni ne wahalata, babu ma inda zaki je bare ma wasu su dinga kalle min ki a hanya. Ga sanan a titi mutum na driving yana leƙen motar wasu idan ya ga mai kyau to ce zaki zo kawai kawai ki share ta. To kawai na ce masa, amma kaga su Minar fa ba sa dawowa. Ya ce ab ki ƙyale su dan Allah, duk ma na faɗa wa kowa idan ma sun dawo kar a ce suna da aure, a yi musu shiru, saurayi da budurwa suke, idan ma ya mata ciki za mu ga yadda za su yi da cikin. Na ce kar ma su zubar a ɓoye ba sani ba. Ido zan sa musu, ai zan sa musu, zan sa kuma mai kula da su. Ai midan matan na da tarbiyya, ba za ta bari ya mata ciki ba sai ta tabbatar suna da aure. Dariya ayin ya ce da ke a hadid aka ruwaito ko? Da yake su a hadid aka ruwaito su ko a Qur'ani aka haife su ko? Ke a nan harkar babu wani ma Ustaz ko wani mai tsoron Allah. Na san Amir fa sarai dan ma ya tuba ne, ƙarfin sha'awa gare shi, wallahi zai yi wahala ma su rabu da Minat bai yi mata komai ba. To Allah ya sa ma an ɗaura musu auren cewar ta. Allah ma ya sa an ɗaura auren to in ma an yin. An jima ma zan dawo na ɗauke ki ki zauna wurin amma. Okay? Na ce Allah ya kai mu. I love you. Na ce ya ce I love you much more dear, tare da sakar min kiss ta waya sannan ya kashe. Hajja ce zaune ta yi jugum-jugum tana tunanin rayuwarta ta baya, ta ga fa tunda ta taso a rayuwarta da yawon malamai ta saba, amma har yau dai babu abin da ya canza, babu wani ci gaba da ta samu a rayuwarta. Yanda ake ta haka dai take har yanzu.
Yanda take da haka take, sai dai a tsammata. Yanzu sai ma abubuwa da suke ƙara lalace mata kullum. Gashi ta raba kan 'ya'yanta, ta tarwatsa su. Amma ta gode wa Allah da mutum ɗaya ne aka ware, wato Daddy. Su Abbi da take so ga sunan tsiya-tsiya kullum, sai ma rayuwarsu da ta daƙushe ta sanadiyar tarbiyya da ta yi musu. Jikanta ɗaya da ta ware ba a so shine komai ɗinsu, shine gatansu, duk da abin da suke musu ko aka ba ko ba a kawo musu, ba su fasa musu komai ba. Wanda suke so ɗin ma ba sa taimaka musu da komai saboda mutuncinsu ya zube a gaban yaran. Sun san duk abin da suke kullawa kuma ba mai kyau ba ne. Ita kaɗai take tunanin ta iri nan take ta taɓe baki tare da yin ƙofa. To menene oho? Khalil ne ya shigo yana bonsin, ya kalli Hajja ya ce, "Ya ne? Ya kai kuwa gayu?" Cewar Hajja. Tunda 'yan iska ne, ita ma haka dai za ta maida su. Ya ne? Ya aka yi ne ta gidana? Hajja ta ce, "Hakan aka yi baba. Baba sai aka yi ya ne eh?" Dariya ce ta kama Khalil, shi tsokanar ta yi kawai da shi da ita ba ta yi wani canza murya ta rama. Mujahid ya shiga suka tafa da Khalil ya ce, "Guy, babe ɗin nan fa tana yawa fa, wallahi aurarta zan yi, amma fa ka gane sai wani raina min wayo take." Khalil ya ce, "Kar har yau ma baka gane mata ba wai kai banza ne wallahi, na faɗa ma yinda za ka yi ka yaƙe ta sosai ka ƙi ji." Mujahid ya ce, An zuba min kaya wallahi, amma fa ni fa aure nake so wallahi, idan ma na ƙara shekara ba aure to fa yaro zai lalace." Khalil ya ce, "Ai kai shekara shekara kace, ni na ƙara wallahi 6 months. Ko kamar Hajja na samu wallahi kwamushe ta zan yi kawai." Allah ya kyauta. Duka duka anan na dakata sai. Ko kamar Hajja ka samu kaga ɗan iska dan uban ka tsohon. Duka duka nan na dakata, ko kamar Hajja in ya samu zai kwamushe ta in ya ƙara nan da kwana 6, don haka baba a yi masa aure kawai. Oh kai kaka a yi masa aure. To irin wannan rayuwar da me kama fi sabilillahi. A Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah kuma ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Wannan rayuwar da me ta yi kama, musamman ma 'yan uwana da suke karkara. Kun san babban abun baƙin cikin yanzu, wallahi in na faɗa muku za ku yi mamaki. Yaro ne tun yana jariri an koya masa shan ƙwaya saboda wai ana tura shi gona. Yaro zai sha ƙwaya? Wani yaron a haka zai girma, ko in ce ga su nan ma sun yi girma wasu, baba fa zai sha fashion ake kiran abun komai, ya sa a leda su madara waye waye kawai dai saboda sabo da shaye-shaye. Ɗanka yana gaban ka, zaka zauna kana shaye-shaye a gabansa wai dan za a tafi gona. Duka baba ne zai saya ma yara duka ƙwaya a ba su su sha. Wani irin rayuwa ne wannan eh? Me yake faruwa ne? Mun shiga uku, mun lalace. Fi sabilillahi. Gaskiya wannan rayuwar sai da gyara wallahi. Wallahi ni ganau ne ba jiyau ba. Eh, yaro ma da bai taso da haka ba ma ya ga duk majalisa ko wani abu ya zauna kawai gayu ne dai. In ma ba a shan sigarin nan dai kan to ana dan hura ledan nan, ko in ma ba a hura ledan nan dai za a rinka shan ƙwaya a zama an yi wani waye waye waye, rashin kunya ba wanda ba a yi fi sabilillahi. Kuma wallahi wannan abun ya fi faruwa a karkara saboda cikin alƙarya wato birane ana killacewa, amma karkara fa daga zaran an ɗan karya da sassafen nan fa za a tafi gona fa. Wallahi abubuwa kawai afawa ake yi, babu magana, ba kama kafan yaro. Saboda haka dan Allah dan Annabi, iyayenmu mata, ku yi ƙoƙarin wurin ganin kun in kin san halin mijinki dai ba ɗabi'u masu kyau ba ne, ki ci gaba da masa addu'a, kuma kada ki bari yaron ki ya dinga kallo dan koko yarki, wallahi ba abu ne mai kyau ba. Dan shi babu ruwansa saboda ba ilimi gare shi ba, bai karatu ba, bai kuma waye ba. Kun ga abun yayi yawa, babu karatu babu wayewa, to ya kenan? Shi ba bai damu ba. Ballantana yana kallon abin da yake nan burgewa ne, inda aka samu matsalan kenan. Da ma ya san cewa laifi yake aikatawa babba, shi kenan. Za ga yana shiga masallaci ya sallah, amma fa bai san cewa wannan abun, ko da ya san laifi ne, amma dai bai ɗauke shi laifin babba ba ne wanda zai ɓata al'umma ne ga baki ɗaya ma, ba ma shi kaɗai ko in ce zuriyarsa kaɗai ba. Tunda idan ka ɓata gidanka, ka ɓata al'umma ne duka, tunda ba kai kaɗai daga kai sai kai za ka yi mu'amala da In ka haifi 'ya'ya, kaga suna da abokanaye. In ɗanka ya sanadiyar lalacewan wani, ba shikenan ba, kai ne sila ba. Saboda haka mata, ku ne kaɗai za ku yi wannan ƙoƙari ku yi jarumta wurin in kin san ɗabi'un mijinki bai da kyau, don Allah duk abin da ya zo ya ajiye wanda ɗanki in ya gani zai ɗauka ya gwada ko ya abun nan, ki killace ki ɓoye. Ban ce ku ki yadda za ku yi faɗa ba, ki taya shi da addu'a, lokacin da Allah ya ga dama zai shirye shi, zai shirye shi. Ni dai shawara na ba da, ba umarni ba, kuma tunatarwa. Allah Ubangiji ya gyara mana baki ɗaya, Allah Ubangiji ya yaye mana, ya sauƙaƙe mana. Ma'asalam.